Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
To masu sauraron mu da kuma kallon mu a wani ɓangaren, mune muku sallama, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu mai suna
Matsalar Ku Ce.
To shirin dai Matsalar Ku Ce shiri ne da yake duba tsakanin samari da 'yan mata, matasa maza da mata, ko Ziberi? A wani lokacin kuma yana ma duba tsakanin ma'aurata, magidanta, duka dai domin dai nishaɗi da kuma lalubo bakin zare domin a zamantakewa ta yi daɗi, ko ba haka ba?
Gaskiya haka.
Haka ne ko?
Haka ne.
To Ziberi, yau fa ina ganin da zafi na.
Allah.
Allah, da zafi na ina gaya miki.
To fa. To me?
Amma kafin ki ji zafin na, bari dai mu dan abu mu je mu dawo, ko?
To ba matsala.
La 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 la. Zo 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 sahibata.
Sahibina.
La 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 la. Zo ki ji, zan faɗa miki duk sirrin da ke zuciyata. Abadan da'iman ki na saka raina wake ce muradina.
Lokaci zan faɗa maka duk sirrin da ke zuciyata. Abadan da'iman kai na saka raina wa kai ne muradina.
Eh, na'am kin na'am, soyayya ni da ke mun ka ɗaurawa. Zo zauna, zo mu saba, rayuwar duniya ki dubawa. Furci na so da ƙauna yau na yi gare ki kuma ne karawa. Kin zama yar uwata, rabi na jiki nake ce muradina.
Lokaci zan faɗa maka duk sirrin da ke zuciyata.
Abadan da'iman ki na saka raina wake ce muradina.
Na amince da kai, zo ka kama hannuwa ni zagawa. Lambun masoya mu shiga cikin su gani da kai ni zaunawa. Kafure na so da ƙauna na tsinko ne, kai kaɗai zan baiwa. Ni da kai mun dace, hakan ne kai na zaɓa muradina.
To masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan zangon mu na
Matsalar Ku Ce.
Inda ka ce yau da zafi ka ɗebo.
Da zafi na zai.
To yau akan me za mu tattauna ke?
Ai ina ganin zai yau fa za mu kalli wata matsala ne ta zaman majalisa.
To.
Kin san irin majalisar nan da matasa suke zama, wani lokacin ma za ki ga magidanta suna zaune.
Ka ce yau ku za a taɓo kenan.
Har da ku.
Haba da To fa.
Allah, har da ku. A, mu kaɗai za a taɓa?
To wani kafin ma dai mu shiga cikin wannan shirin gaba ɗaya. Wai in tambaye ka, wai dan Allah a wannan majalisar me ake yi ne? Dan na san ba za ka rasa zuwa.
A to ni na zama majalisa ne.
A'a, in ma baka zuwa ai ba ka rasa abokanai ba.
To shi
Ko a dan gulmata maka abubuwan da ake a wannan majalisa.
To shi kenan. A Ziberi, kin san ita majalisa tana nan kala-kala. Ko? Akwai majalisa ta magidanta, akwai majalisa ta matasa.
Wato hawa-hawa ne ma, grade by grade kenan.
Eh mana, akwai Grade by grade na gaya miki. Akwai majalisa ta samari.
Irin ku kenan, irin su ɗan love.
Yawwa, ashe kin gane, amma fa ni bana zama majalisa.
Haba.
Yes. To kin gane? Ita majalisa, abin da yake kawo zaman majalisa lokuta da dama, za ki ga mafi yawa wasu samarin zaman banza ne yake kawo su zauna a majalisa.
Ba aikin kenan.
Ba aikin yi. A wasu lokutan kuma sa ido. Kin gane? Eh mana, wani lokacin sa ido. Wani lokacin kuma wani yana zama a majalisa domin dai ya ɗan yi fira, ya ɗan samu refreshment. Ya ɗan
Wani ma'anan zaka samu labaran abubuwan da suke faruwa a unguwa. Da kuma gari gaba ɗaya ma.
Yawwa, kin gane Ai idan kika je guri, kin gane? Idan kina baƙuwa, duk inda kika hangi 'yan majalisa sun zauna, je kike irin "Assalamu alaikum, barkanku da hutawa." Kin gane? Irin in suka ansa, ki ɗan samu guri kawai ki zauna. To a nan za ki ji abubuwa. Abubuwan da baki sani ba, ko da baƙo ne.
Jaridu kala-kala.
Kala kala ina
Daga local, international gaba ɗaya.
Duka ba wanda ba za ki ji ba, ina gaya miki. To amma duka wannan zaman majalisa wani yana yi sabida kila 'yan mata sun zo wucewa, kila wani gwauro ne, kin gane?
Ko za a dace.
Ko za a dace, a duba a kalla, a duba a kalla. Amma bari in tambaye ki zai.
Ina jin ka.
Wai me yasa mata suka tsani zaman majalisa?
A'a. To ai duk zama da ba zama ba ne na Da zai kawo kuɗi, ni ina ganin ba wani zaman alheri ba ne a dai wannan zamanin.
Misali, ke baki da ƙawaye?
A'a, ina da ƙawaye mana.
Ba kwa zama ku yi fira?
A'a, to ai zaman fira daban, zaman majalisa daban.
To ai majalisar ma fira ake yi.
A'a.
To me ake yi?
Ai kaga fira na mata mu namu daban-daban ne, wanda kuma kamawa yake yi.
To.
Ko an dan haɗa a ɗan gidan biki ko ɗan gidan suna ko ɗan dai wani wuri dai, kasan mata da zumunci ba za a rasa ba.
Zee, Wait.
A'a. Amma wallahi wallahi kai ma ka sani, sai dai in ba za ka faɗa gaskiya ba.
Zee, mata ma fa suna zaman majalisa.
Wannan majalisar da ake yi wata zama ce da ake yi na daban.
Eh, to me ake yi?
To ai shi zan gaya maka, kwantar da hankalinka.
To, ina jin ki, ina jin ki.
Yanzu majalisar ma kamar yadda ka faɗa a farko da muka fara gabatar da shirin na ka ce hawa hawa ce.
Hawa hawa ce.
Kuma kowane majalisa akwai abin da ake yi.
To.
Wai ka san yanzu majalisa ma har da shayi ake kawowa. Na ana labari ana korawa da ɗan ruwan shayin nan.
To misali za a zauna a yi fira, a yi fira. Yanzu ke a wannan shiri da muke gabatarwa, lokuta da dama ai mukan tafi mu ɗan sha ruwa.
Muna shan ruwa.
To idan an ɗan yi magana, an yi magana, an yi magana, maƙoshi ya bushe, ai dole a kawo ɗan abin taɓa.
A'a fa. Ai to ai baka ma bari na gaya maka irin shayin da ake kawowa a ciki ba.
To ina jin ki, wani irin shayi ake?
Ba irin wanda kake tsammanin ba kenan.
Kina zama, kina zama, Kina zama.
Ai ba a san mata da zama ba sai dai ku maza.
To ina jin ki.
Gaskiya zaman majalisar nan da ake dai da farko dai zaka ga tun zamanin iyayenmu yadda muke samun labari ana irin wannan zaman, ba wai ba a yi ba, ka gane?
Haka ne.
So yanzu ka san yadda zamani yake tafiya da abubuwa da suke canzawa haka. Yanzu abubuwa sun canza.
To Zee, mata ma suna zaman majalisa.
A'a, ni fa ba magana wai mata nake ba.
Bari in a'a, Bari in gaya miki.
Ina ai tambaya na kai. Ka ce me ake a wannan majalisar nake gaya maka.
To gaya mun.
Yanzu zaman majalisar nan da ake, wallahi babu abin da ake da ya wuce gulma. Wani ya kawo matsalar gidansa, wani ya kawo gulman gidan shi. Abubuwa dai da marasa daɗi dai zaka dinga ji daban-daban.
To idan ba shi da gidan kuma fa?
A yawancin su ma magidanta ne.
A'a.
In kuma ba magidanta ba ne, to zaka ga in samarika ne, a nan ake kawo maganar 'yan mata. A nan ake kawo labarai dai latest da yake faruwa dai a unguwa haka.
To shi namiji dan ya saurayi in yayi magana 'yan mata aibu ne?
A'a, to ai ba aibu bane.
Ku 'yan matan ku ba kwa yin maganar samari?
Ai ba aibu bane. Muna yi, ai ban ce ba a yi ba, ka gane?
To.
Ai muna magana illar wannan zaman majalisa ce, ka gane? Zaman majalisa ana yi normal, ana zaman majalisa a zauna a yi hira, amma ina so ina maka cewa yanzu abubuwan sun canza ba kamar da bane. Kaga yanzu a zaman majalisa a nan ake samun labaran kan abubuwan da suke faruwa a zamantakewa ma har da abin da ma mutum bai kamata ya faɗa ba zai faɗa.
To yanzu misali ko idan mai magidanci ne ya zo majalisa ya zauna. Me yasa ya zo majalisa ya zauna?
Eh.
Ke matar shi me yasa baki riƙe shi da kyau ya ya kasa hangen wannan majalisan ba?
To ai ba wai maganar mata bane, kana ji Dan love, ba wai maganar wai mata bane ana, to in bai da mata fa?
Ina ji. A magidanta ai majalisar na kamar yadda na gaya miki hawa biyu ce. Eh mana.
In bai da mata fa?
To ai hawa biyu ce. In bai da mata ma ai dama shi ya kamata ya zo ya zauna a majalisa.
Idan saurayi ne da bai da mata kuma fa?
Shi ya kamata dama ya zo ya zauna a majalisa.
Saboda bai da aikin yi.
A'a, misali kila ya kila ya je aikin shi ya dawo, kila kuma
Rashin aikin yi ne mana. Ai idan mutum ya je aiki ya dawo ya gaji, bacci ya kamata ya yi a gida.
A'a, to ai kuma akwai To ai akwai To ai akwai aikin da zaka je dole sai ka so ka dan zauna ka dan yi fira.
Ya ɗan ci abinci ya huta. Kwakwalwar shi ta ɗan kwanta. A dai je gulma, a dai je gulma, a je a ɗauko maganan wannan, a ɗauko maganan wancan. Kuma wallahi in gaya maka, a wannan zaman majalisar da ake ko in ban da munafunci ba abin da ake a cikinta. Da dai fa ana yi fa na tsakani da Allah, saboda mu zaman majalisar ma ni da na sani a da na ɗaukan karatu ne.
Shine ake zama a majalisa?
Eh, ɗaukan karatu ne da ɗan malami zai zo da ɗan fiƙihunsa ko kuma ɗan hadisinsa ko ɗan sirarsa haka.
Ɗan ahalarinsa.
Yawwa, ɗan alarinsa, ɗan dai karatun Kur'ani na ana tunatar da mutane tsoron Allah.
Da To yanzu kuma me
To wallahi yanzu ta zama ta shayi. Shayin ma kala kala, flavors kala kala. Wasu ba an gaya maka wallahi a gefen su ɗan shisha ce, wato ana hira ita ma ana zuƙarta. To kaga duk bai kamata ba.
To yanzu zai dan Allah dan an zauna an dan sha shayi in laifi ne?
A'a, to ai shayi na ce maka da flavors kala kala.
Zee, na Zee, na gaya miki kuma fa kuna zaman majalisa.
Har da flavors ɗin da bai kamata a sha ba ake sha. Ai ban ce ba ma yi ba, ka gane?
To, me yasa-
Amma ina so in gaya maka ita wannan zaman majalisar ta kawo abubuwa da yawa, har mutuwar aure. Zaka ga magidanci, duk dai magidancin da ya san ciwon kansa, in dai ba wani abu kake ba da zai tsayar da kai a waje, ya kamata a ce ana idar da sallan isha kana gida.
To bari in gaya miki kuma zaman majalisar da mata suke a gidan suna ko gidan biki. Kina ina za a je gidan suna?
To amma kuma ai mu ba ma kaiwa har dare.
Tsaya mana, tsaya, tsaya mutu ki binne ni.
A'a, ba ma kaiwa har dare, na ɗan lokaci ne idan an haɗu dai an daɗe an ba haɗu ba dai a ɗan zauna ɗan dai zantukan nan dai ba a rasa su.
Tsaya tukun. To tsaya mana. To amma ana yi. Amma ana yi.
Ni ba zan ce maka ana yi ba saboda ya danganta.
Ana yi. Ni na gani.
Amma wallahi in gaya maka a zaman majalisar nan, in gaya maka akwai wani labari da na taɓa ji. Matar shi ce ta mai farfesu aka kawo zaman majalisa.
A ci.
Da yake ita kuma matan nan, in gaya maka, sai aka ɗan samu akasari.
Sarki. Kin ga mata mai kirki.
Ko azumi take yi ne? Ni ban gane kan yadda labarin yake ba dai. Gishiri ta sa yayi yawa.
A cikin girkin?
Magin ma yayi yawa. Ka san wasu matan ba su iya ɗanɗana abu ba haka saboda suna ganin ko daga ɗayan nan kar ta zarce ta cinye gaba ɗaya.
Ƙila Amma tsaya in tambaye ki.
Sai aka samu akasari, aka bari in gama baka labari.
To, ina jinki, ina jinki.
Aka kai majalisa. An kai majalisa, ga kaza, an gaya maka irin kazan nan ne, irin manya-manyan nan, ka gane? Irin sun ƙosu ɗin nan, an gaya maka.
Irin cinyan nan.
Ka san kuma a majalisa ba rasa 'yan son banza.
Akwai su. Akwai su.
Sai a zo kawai mu ci.
A zo a ci.
Aka zuzzuba.
Alhaji wani ai ana yin girki daga gidan shi. Har gayya ake yi.
Sai in gaya maka da ɗan farantai.
A gayyato aboki. Kana ina ne wani? Hello? Ya kana ina?
In gaya maka.
Da Allah ka zo ka same ni a bayan layi kaza guri kaza.
To ka gani ta sami kenan.
Za a zo a ci banza.
Za a ci.
Ina jin kizi.
In gaya maka an ɗauko farantai an zuzzuba, in gaya maka. Kuma abinka da mai kuɗi, ka san za a yi komai cikin wadata ne, ba za a yi abu na karanci ba.
Ga irin plate ɗin nan.
Wannan irin wajen cinyen nan raba ta biyu kawai aka yi, ka gane, irin kaza kamar guda ɗaya a raba ta gida huɗu ɗin nan. Kaga ai irin Ka ƙoshi.
Ka ci guda ɗaya ka ƙoshi.
Aka zuzzuba kowa a plate, in gaya maka.
Hakin sa na haɗi yau.
In gaya maka ana farawa. Wannan ya kalla wannan, wannan abu ka san ba a magana.
Gishiri yayi yawa.
Ba a magana. To Yauwa, sai ɗaya daga cikin sai ya taɓo shi, to ya ake ciki ne, ka san me za a yi?
In aka ji ba daidai ba ko?
Ai wannan daɗin shi yayi yawa, sai dai in tafi da shi gida. In gaya maka haka kuma daga faranti sai aka fara juyewa a leda. Ka san dama kamar yadda ka faɗa ba a rasa ɗan masu kanti a wurin. Kowa aka juye mai ya tafi da shi gida. To wai wannan gidan fa ba wai an tafi da shi ba ne fa. Ka gane?
Ina jin.
Saboda kawai dai an rasa ci. Shi wannan yana zuwa gida sai ya kai wa matar shi. Sai ya ce to juye min wannan a kwano, aka juye. Ta ce a mai gida yau har da tsaraba aka zo. Ya ce eh wallahi. Sai ta ce a'a tana ci ta ɗari. Ya ce to ai wannan na kawo maki ne saboda da ganganci na siyo kaza na ce a yi min, kika min irin wannan aka kai majalisa. To ranar gidanku za ki tafi.
Oh.
Ka gane? Shi yanzu ya kawo wannan abin ne a matsayin warning, ta ji.
A matsayin ya mata ja mata kunne.
Ta ci, Ta ci, ka gane? So yanzu to kaga yanzu irin wannan abin kaga ai an ƙara ita tozarta wancan.
Ciki ji. Ai,
Kaga ita matar da aka kawo ita ma ta ji ya gishiri, ta ce to ita ma bari ta sanar. So ni ma a ciki irin zantukan mu ne na mata na ɗauko wannan labarin nake gaya maka.
Amma zai ba mugunta aka yi mata ba kuwa? Anya ita kaɗai ce a gidan mijin kuwa?
Muguntan me? Ai na gaya maka ko tana ɗan azumi ne. Ka san wani zubin.
Kin san kishiyoyi irin ana muguntan nan, sai kina cikin girki wata da ta zuba miki kanwa a cikin a cikin miya.
To dai wannan dai wannan dai ko dai me aka yi dai ita dai ta faɗa hannun 'yan majalisa. An kai ana wannan ka a kuskura a yi irin wannan farfesun, saboda tun da kika bi wannan farfesun aka kai majalisa wallahi gidanku za ki tafi.
To gidanku za ki wuce. Gaskiya ne.
So kaga irin abubuwa haka ko kuma wasu labarai irin na gida da bai kamata ma a faɗa a majalisa ba, za ga kana samun shi a majalisa.
To Kin sa irin zaman majalisar nan, wannan labarin ya tuna min wani ina irin zaman nan da mata suke a gidan biki. Kin san an je gidan biki sai ki zo wucewa kan layi sai ki ga mata a kan layi. Sun jeru suna tafira kama a cikin gidansu.
Na'am.
Kina gani?
A ni dai ban sani ba, ai ina jin ka, labari kake bani, kuma in kana ban labari ai sauraron ka nake yi.
A, to ai ina tambaye ki ne
Dan ba lallai ko na sani ba ko ban sani ba, ni dai kawai ina jin ka.
Kin taba gani?
A'a, ina jin ka dai.
Ko gidan suna ko gidan ɗa biki za ki ga mata a kan layi sun fito sun zauna. Kin gane? Ban sani ba gidan ya cika ne ko yaya aka yi, oho. Kawai suna irin zaunan nan, kin san kuma in suna zaunan nan ba sa maintaining cewa I'm a marriage woman, kin gane?
Saken layi kawai ake.
Yawwa, irin za ta ji, za ta ringa ji a jikinta ma ita kawai kamar ba mata aure bace.
An zama ɗaya.
Eh. Kawai in gaya miki ana can ana labari, ana labari, ana labari a titi, kawai sai mijinta ya zo wucewa, an zo daidai irin labarin na an ɗaga hannu bayan kashe fas.
Irin za a tafa ɗin.
Eh, irin tafa wannan in gaya miki. Kawai mijin yana haka sai akan idon shi. Ce, "Ah, ok, dama idan na barki kin zo gidan biki haka kike
Ya ga sabon abu. Shi kuma da muryan busa wannan irin.
Za ki zo ki same ni.
Muryan maza ɗin nan ko?
Eh mana, kin gane an ɓata wa boss rai.
Ya ɓata wa boss rai.
Za ki zo ki same ni. Kawai ya tafi gida, tana zuwa. Labarin me kuke yi naga kuna ta tafa hannu? Wa na shiga uku, wallahi tallahi ba ni bace. Kin ji fa? Hadda wallahi tallahi ba ita bace, kuma idan shi ya gani. Ba ke ce kusa da mai kaza da mai kaza da mai kaza da mai kaza. Idan fa idan ta duk ya rufe, duk bata gani ba ina gani.
Shi kuma duk ya hango. No, azin shi duk ya hango.
Duk ya gansu. Ita kuma idan ta ya rufe tana bada labari a kan titi, tana shewa tana tafa hannu. Ta ce ai wallahi ba ita bace. To wace ce mai kaya kala kaza, kaya kala kaza, kaya kala kaza? Ita sun koyar da kai. Eh, dai ina ganin dai a ina ganin me wace ce? Sai ta shiru. Dama abin da kike yi kenan in kin fita, to daga yau ba ki ƙara zuwa unguwa ba. Kawai sai ya sa takalmin shi sai ya fita.
Dan Allah tsaya kakki in ki zan make ki.
Sai kuka abinka da masu saurin kuka.
Sai kuka.
To wai amma dan Love, idan ana maganan wai a ce wai ita wannan zaman majalisar da maza suke, shin tana da wani amfani kuwa?
To zi, a wasu lokuta zaman majalisa yana da amfani, amma a wasu lokutan bai da amfani.
To bai amfani da kuma rashin amfani.
Maganar gaskiya. Magana ta gaskiya.
Eh, to ai naga yanzu ka fara saukowa layi.
Ai magana gaskiya ce, ko ba haka ba?
Eh.
Kin ga wani lokacin idan ka zo ka zauna kana hira, ai kakan amfana, kakan ji daɗi, ko?
A irin wanda ake yi da ba?
Ko har yanzu to ai har yanzu ma ai ba
Na karatu Ana karatu har yanzu.
Kin gane? Ai har yanzu zi ba kowane lokaci ne ake zancen banza ko ake zancen wani irin zantuntuka marasa amfani ba. Kin gane? Wani lokacin zaki ji samari, musamman ma yanzu a wannan lokacin, an fi yin firar kuɗi in baki sani ba. Kuɗi.
Haba.
Kuɗi, Allah, ki ji ana labari wai ya za in zama kamar wane ne.
Allah.
Allah kai, ni fa in ne kuɗi, in na In na gina gida kaza, in na sayo in sayo mata, kin ji ma har da ku ake wa tanadi.
An farka kenan yanzu. Allah.
Zan sayo mata ta mota kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Kin gane? To amma wasu lokutan gaskiya zaman majalisar nan akwai ƙalubale. Zai magana ta gaskiya. Saboda a zaman majalisar nan a nan ake gulma, a nan ake munafunci, a nan ake kulla ya za a cuciwa ne, a nan ake ganin wanda za a cuta din ma ya zo wucewa.
Hadda saba hadda ɗaukan hali ake a wurin.
Wani
Wani ato kamar yanzu akwai wani ma da na ji a majalisa kwanan nan.
Eh.
Ka sani da samun labarai
Ni ban yadda ba, ke ma kina zama a majalisar nan.
Wai in gaya maka, matar shi ce in gaya maka, matar shi ce in gaya maka.
Ina kike samo labarin majalisa in ba
Ta je wanka jego. Ka san wasu matan mu ma sai a hankali. An ce in kin haihu na farko ne zaka ga a ce ka je gida, saboda ana ganin akwai wasu abubuwa da ba za ka iya ba, ka gane? Amma kuma sauƙi ya zo yanzu ma akan tura iyayenmu su zo ɗakunan mu, su zo su kula da mu. To amma akwai wanda har yanzu suna da wannan al'ada ta gargajiya a jikinsu. Ta yanda duk haihuwa sai an je.
Ta sai an je gida wanka. Da haihuwa ko haihuwar farko?
Kaga, eh, Duk ko na farko ko na biyu ko na uku, duk dai haihuwa idan aka yi sai an je gida. Ya zame masa kamar al'ada. In gaya maka, ita kuma ta tafi. Ta tafi ta yi kusan kwana 60 a gidansu.
60?
60.
Wata 2 fa.
Tana wankan jego. Eh mana, ka san wankan jegon yanzu.
To.
In gaya maka. Shi sai ya zo majalisa yake faɗa a majalisa.
To wai dakata, Wankan jegon nan ba 40 ake ba, kwana 40 ake a gama ba?
A to ita ta ƙara nata extra 40 ɗin. Ta ƙara nata kwanakin.
To, ina jin ki zi.
Ka gane? To in gaya maka, a zaman dai majalisar nan ya zo yana kawo matsalar shi.
Yana ba da labari.
To kaga shi yanzu ya saba ganin wannan abu, ka gane? Ba wani abu ba ne da zai dame shi, tunda dai ya saba gani, a na farko an yi, a na biyu, wannan na uku ne. To amma kaga yanzu wannan haja da ya baza a cikin wannan majalisa, kaga ai kowa zai faɗa ra'ayin shi.
Haka.
Wani ya ce ni ai bata ma isa ba.
Ta je gida.
Wani ya ce ai ni in ta tafi gida to ni zan bi ta da takarda.
Ya sake ta?
Ya sake ta. So kaga wani abu ne wanda kaga shi ba mu san irin zuciyar shi ba da kuma irin san da yake mata.
Magana.
Kaga ya iya ya ɗau duk abin da take yi. Maybe wata magana ne ma ya kawo magana a majalisan, ya faɗa matsalar da yake da shi a gidan shi. So matsalar ita ce idan ka faɗa matsalar ka, baka san wa zai baka shawara ba.
Wai ma tukunna in mutum ya faɗi matsala za a magance mai ita?
To ai gashi an magance mai. Wasu sun ce ya sake ta, wasu sun ce a bita da takarda, wasu sun ce ba za ta ƙara dawowa gidan. Kuma abin da zai baka mamaki shine sai an samu rinjayen wanda suka fi ziga akan wanda za su ce ya haƙuri.
Akan wanda za su ba da shawara ta gari ba?
Ka gane?
Gaskiya.
So kuma zaman aure zaman haƙuri ne. Mu mata sai ana lallaba mu kaman kwai ne.
Oh, yan matan sun gane zama
Eh, haƙuri ce kawai a aure. Ka gane? So kaga yanzu a wannan majalisar.
To ban sani ba. Ah, wait, wait, wait. Ai kin yi wata magana da zan miki tambaya.
To.
Ban sani ba, kila ke kaɗai ce kila kika fahimci cewa zaman aure sai haƙuri. Kila kila yan matan daga cikin ku kila ba su da yawa.
A'a. To ai wanda su ba saƙuran ba ga su a waje mun gansu. So abu ne na kowa yana ganin shi.
Haka ne.
In ka iya kai haƙuri, to zaka ci gaba da zama a gidanka kuma zaka ci gaba da ganin nasara a rayuwarka. In kuma ka ce ba za ka yi haƙuri ba, to gafa waje. Ana jiran ka. So wannan kenan. So kaga idan ana maganar kaga amfani, ba ta da wani amfani kenan dai.
Haka ne, haka.
Tunda dandali ne da kowa zai kawo matsalar shi, wani ya kawo matsalar matar shi, wani hadda sirri na aure da bai kamata ka faɗa a majalisa ba za ka zo kana faɗa.
Ya faɗa. Wai akwai irin waɗannan masu zuwa su faɗi sirrin?
Wallahi ana yi.
Wai zi, ke ina kike samu wannan labarin?
Ai ba wai ai kaga mu yanzu a'a.
Ni ina mamaki, ke ga ki mace ba namiji ba.
Ai yanzu komai a bayyane yake.
A'a, misali ne ai. Yanzu ni da nake namiji, ni ya kamata a ce irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a majalisa maybe na san abubuwan da sun fi naki. Amma sai gashi sai faɗa kike, ki zakulo wannan, ki zakulo wannan, ki zakulo wannan.
To ai abin da zai baka mamaki shine Ni gidanmu gidan maza ne.
Anya zi.
Ka gane, a cikinsu nake.
Akwai maza a gidanku.
Ina da yayye, ina da ƙanne, ina da 'yan uwa. So duk Yawwa.
Ke kaɗai ce mace kenan?
So zaka duk yawancin labari yadda ka san a kaina suke. Zaka dinga samun irin labaran.
Ok. To, masu sauraron mu da kallon mu a wani ɓangaren, ina ganin za mu je mu ɗan kurɓi ruwa, idan muka dawo za mu ɗora. Kozi?
Za mu ɗaura idan muka dawo.
Ku ɗan dakace mu.
Zo ki ji zan faɗa miki duk sirrin da ke zuciyata, abadan da'iman ki na saka raina wake ce muradi.
Ban so a ce kayi min nisa haka zuciyata ba ta so ba. Dan kai kaɗai ne na zaɓa, zuciyata wani ba ta ɗauka ba. Ƙaunar ka na cikin raina abadan da'iman ba zan daina ba. Ni aure na so da ƙauna da ni da kai shine cikar burina.
To barkanmu da dawowa ga waɗanda suka iske wannan shirin namu a daidai wannan lokaci. Muna tattaunawa ne akan matsalar matasa magidanta a zaman majalisa.
Waɗanda suke zaman majalisa ba?
Da suke zaman majalisa. To, ɗan love.
To, matasa dai da kuke wannan zaman majalisa, yana da kyau a ce mutum ya ringa yin abin da zai amfane shi. Kuma sannan idan muka tafi muka kalli ɓangaren addini, akwai abubuwa da dama da sharuɗa da aka gindaya wa duk wanda yake zama a kan hanya ko kuma yake zaman majalisa. Ko zi?
Gaskiya ne.
Dole akwai wasu haƙoƙi da aka duk da mu ba malamai ba ne, amma dole akwai wasu haƙoƙi da muna ji malamai suna faɗa, dole sai ka kiyaye su. Ko? To ya kamata a ce magidanta, ba ma magidantan ba, har da samarin duka. Kowa ya san cewa inda yake zaunan nan to akwai wani haƙƙi da ya kamata ya kare. Dolen shi ne kuma ya kare wannan haƙƙi.
Duk wani zama dai ma ba zama na ci gaba ba ko kuma wani abu dai da zai kawo maka ci gaba a rayuwarka, kaga ai wannan zaman ba ta da wani amfani. Ba kawai an ce wai a'a kar a yi zaman bane ko kuma kar a yi hira, a'a, a san me ake yi kuma a san me ake faɗa.
Kar a yi zaman majalisa ba. To amma dai a san me ake tattaunawa. A san me za a faɗa, a san me kuma za a kalla. Ku samari,
Da wani abu na sirrinka, sirrin gidanka, kaga ba abun ka zo ka faɗa a majalisa ba.
'Yan samari samarin nan kuma a san me za a kalla.
Ga masu kallon kenan ba irin ku ba.
Yawa,
Tunda ku kun san junan ku, kun san irin ku masu
A san me za a kalla dan Allah 'yan samari, ba komai za a ringa. Ku kuma mata, ina ganin magidantan nan da suke zuwa suna zaman majalisar nan fa. Ku matan nan fa ku kuka ba da ƙofa fa.
Wai ka san me ma? Dan love, in gaya maka wani abu.
Matsalar taku ce.
In gaya maka wani abu.
Ina jin ki.
Wai akwai wata mace ma da za ta ce maka ita bata iya fira da mijinta ba.
Bata iya fira da miji ba.
Wallahi eh.
To da wa za ta yi fira?
Ah, za ta yi da TV, za ta yi da na munafanci. Amma in namiji ne ba za a yi.
Za ta yi da waya.
Za ta yi da waya.
Za ta yi da television.
Ko kuma miji yana mata magana, ji mana, za ta ce dan Allah ka bari ina zuwa ina abu ne. Ki ji mana.
Chatting take kalla.
Ina abu ne.
Ta chatting take yi.
Ina abu, ka gane? So babu wani relationship a ce tsakanin ke da mijinki ku zauna ku ɗan hira dan matsalar da ke tsakaninku, yawwa.
Ku fahimci juna. Eh, ku fahimci juna.
Yawwa, dan matsala da ke tsakaninku, ka gane? Ku zo ku warware tsakaninku, amma ina Shi ma fa wani namijin wani zaka ga shi ya fito shi nan boss fa. Shi wani ya zo gida baya dariya.
A gida ba? Irin ba wasa ɗin.
Eh, irin ba wasa.
Gane?
Ita kuma to ka san mace.
Da ya shigo yana shigowa zaki ji kararam ya dake ƙofa.
Ba sake mata fuska ba. To ka gani?
Wannan kwanan da nake gani a nan fa wannan irin wulakanci ne wannan.
Da masifa ya shigo.
Masifa.
Ita ma za ta Allah Allah da Allah yayi yayi ya tafi ya tafi majalisa.
To In bari in baki shawara, yana shigowa ya miki wannan gararam ɗin, yana wannan kumbura bakin yana masifa. Ce Allah baka haƙuri, ki yi murmushi ki ce ya haƙuri.
Ai in gaya maka wani fa shi fa boss ne fa, ala dole fa duk abin da zaki fa bai gani ba fa.
Ai duk basancin mutum in yi masifa aka ce ya haƙuri, to duk bala'in shi sai ya yi haƙuri.
Allah.
Allah, duk bala'in shi sai ya yi haƙuri.
To ka ji yanzu wani sirri kake gaya masu.
Duk bala'in shi.
Da wanda za ta iya amfani da wannan sirrin.
Yawwa, duk bala'in shi sai ya yi haƙuri. Da ya yi masifa ce Allah ya baka haƙuri. Da sanyin murya, a ba ke mace ce ba, ba sai na koya miki ba.
Ko kuma ka ji wai namijin yana ce mata to ya labari ne labari, ka kunna rediyo ko ka kunna TV.
Sanya zaki.
Ka ji wulakanci ba.
Za ta ce mishi?
Eh mana. Na rantse da Allah.
To kin ga kenan zi matan nan su suke ba da ƙofa.
Eh to gaskiya ka gane abin two way side ne, ba za mu iya cewa mazan bane, ba za mu iya cewa matan bane, amma dai abin da yake da akwai shine wata macen bata iya hiran da namiji zai zauna a gida ba, wata macen kuma masifarta ba zai bari namiji ya zauna a gida ba, wata macen kuma Idan mijin ma na gida, ka gane, abubuwan da zai dinga bata
mazan su suna zuwa majalisa suna Ɓangare ɗaya ba. Masa rai.
masa rai za ta dinga yi. Shi kuma sai ga bari ya tafi. Ka gane? Shi kuma wannan, shi kuma daga ɓangaren namijin, shi kuma akwai mazan da su ba sa sakewa matansa fuska.
Gaskiya.
Balle a yi hira.
To ina ganin zai kila a shirinmu na gaba kila zaki koya mata irin firan nan da ake.
A kadai za ku koya musu yadda.
Allah zaki koya musu irin yadda za su ringa wa mazajen su irin firan nan.
Eh, to ai ba matsala, tunda abu ne na ci gaba da kuma, ka gane, yadda za a ƙaru yawwa.
Kin gane? Irin firan nan mai ko mai ɗauke hankali.
Ta yadda Eh, in lokacin majalisar mai manta fa zai.
Kin gane? Irin ya ji a kira shi. Ya kana ina ne? Hello? Wallahi ka gan nan ma ni na ɗan fara bacci, ba fa bacci yake ba. Fira ce ta mai daɗi.
Ko kuma ya ce ko ma in ma in gaya maka ma, in wanda ma irin hirar ta tafi da shi zai ce wallahi zazzaɓi nake ji.
Eh, ba zai fita ba.
To kaga aka ce zazzaɓi, kaga ba maganan fita.
Haka nake so mata.
So kun gani mata, ku tashi, ku tashi, ku tashi.
ke mace ce.
Mu kun ga mu iyayen ba mu ga suna irin wannan abin ba. Ka gane, za ga ko da yaushe suna gida.
Wallahi.
Amma yanzu wannan mijin fa ƙarfe 7 na yi ya bar gida, ba zai shigo ba sai 12 sai 1.
Bana ba.
Saboda ba iya zance ba, ba iya hira ba, amma in na gulma ne na gidan biki, to muryar ta ce a sama.
Gaskiya.
Ana tafa hannu, amma in miji ya shigo gida shiru.
Kuma abin haushi ma, to kai mai gida idan baka dawo gidanka da wuri ba, ka zo ka shigo gidanka, ta za a yi kasancewa yaranka suna nan a gida? Ba su je ko ina ba.
To kuma kaga wannan wata matsala ce wanda take da zaman kanta.
Ba su je ko ina ba. Bana manta lokacin da muna yara, ina ganin in dai aka yi sallar isha, duk inda nake, in dai na tabbatar an yi sallar isha, to in Allah ya yarda ki neme ni a gida.
To.
Saboda definitely definitely na san cewa babanmu zai koma gida in aka yi sallar isha.
Jikinka yana bari ma, ka sa akwai matsala. To ka gani?
Saboda in ya je masallaci aka yi sallar magariba a masallaci zai zauna, sai an yi isha zai dawo gida.
To.
Na san yana dawowa sai ya ce ina ina.
To ka gani?
In ba a same ni ba, na san na shiga uku.
To ai abin kunya ne ma.
Ana isha zan koma gida.
Kana ji a zo gida a ce ina wani, ai wani yana majalisa. Da Allah akwai daɗin faɗa.
Wallahi abin haushi yanzu zaki ga zaki ga yaro bai wuce shekara 8, shekara 9, shekara 10, wallahi sai ƙarfe 10, wani lokacin 11 yaro zai koma gida.
Yana majalisa. Haba da Allah. To ai abu ma da zai baka haushi yanzu.
Me yasa?
Zaka ga uwar ma wani zubin idan tana gida, an zo neman shi ko baya ta ce tafi majalisa ka ce ana kiran babanka.
Je ka gurin da suke zama.
Sai shi ma ya tafi tsibi tsibi tsibi
To kin ga tun daga nan ma an fara koyawa yaro zaman majalisa.
Eh, to ai shi ma daga haka zai bage ne ai.
A to tunda ya ga babansa yana zama a majalisa, shi ma kin ga To gaskiya dai mu ba wai muna cewa kar a zauna a majalisa ba, amma a yi shi da ka'ida.
sai zamanin wani abin arziki ne. A yi shi da ka'ida kuma a yi shi ai magidanci ba sai an gaya maka ba.
A yi shi da ma'ana.
Ka gane? Duk da za a yi ka faranta wa iyalanka shi za ka dinga yi.
Yawwa, kuma ba za ka faranta wa iyalanka ba, dole sai kana kusa da su.
So sai kana kusa da su.
Dole sai kana kusa da su.
Nan za ka san menene matsalar su.
Yawwa.
Ka ji abubuwan da ma ke faruwa a gida.
Yawwa.
Kuma kai ma wani abin ka gane wa idanka.
Yawwa,
Da akwai wasu abubuwan da mata ma suke, amma sai ga an ɗau shekaru kafin namiji ya zo ya farga.
Kuma sannan idan nan da bakin nan da kunnen nan da duk hannuwa da komai da komai sai an tambaye ka, sai an tambaye su. Me suka gani, me suka ji, me baki ya faɗa.
Haka ne. Haka ne.
Don haka dole ne sai mun kiyaye, dole ne sai mun wa kanmu faɗa. Tunda dai akwai hadisi, in ban manta ba, da yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasibu.
Gaskiya ne.
Ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku hisabi.
To.
Kai a karan kanka ka sani in daidai kake yi, ka sani.
Sani. In ma ba daidai ba ne ma ai ka sani ai.
Kamar yadda kamar yadda ɗan ƙwairo ya faɗa ko ko bata ya sani kuma kowa gyara ya sani.
Eh. To.
To don haka dai mu gyara. Mu gyara.
Dan matsalar yana wajen mu daga mazar har matan, dan ni ba zan yi wannan ba zan ce wai matan ba ne, ba zan ce mazan ba ne.
Matsalar matsalar ku ce, matsalar ku ce.
A'a.
A'a zi, matsalar ku ce.
Kuma matsalar ku ce, kuma kuna da naku ai.
Matsalar ku ce.
Wal ai ku kuke buɗe hanya, mu kuma mu ma muke samu mu shiga daga ciki.
To dai mu haɗu mu gyara.
To ka gani? Eh, sai a gyara a zauna lafiya.
To a haɗu a gyara a zauna
Mata a iya kalamai masu kyau da za a riƙe mai gida, ta yadda an ce fito ana jiran ka, ya ce a ni ba na nan.
Wallahi zai ce sanyi nake ji.
Ko ya ce ma yi tafiya. Ka ƙarshen ta kenan.
Sanyi nake ji kai sanyin nan yau ba zan fito ba.
To ka gani?
Dan Allah a gyara.
Ba wanda ana kiran shi jikin shi zai hau bari ba.
Yana Allah Allah ya fita ba. Yawwa.
Wani ma kafin a kira shi ya kai kan shi.
To saboda biki iya maintaining mijinki ba, biki san ya zaki riƙe shi, ya zaki kula da shi ba.
To, kin gani, yawwa.
To Allah da fatan dai mata za ku gyara.
Mazan ma za ku gyara.
Insha Allah za mu gyara zai.
To mu ma za mu gyara. Ai komai na hannun ai.
To ku gyara. Amma ku fara gyarawa.
In kun gyara za mu gyara.
To shi kenan. A masu kallon mu da kuma sauraron mu, ina ganin a nan za mu gintse wannan shiri, sai kuma a shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu. Zi, ki sallama da masu sauraro.
To masu kallon mu duka duka, kamar yadda Dan Love ya faɗa, a nan muka kawo ƙarshen zangon namu na wannan makon, da fatan za kuma a biyo mu a shiri na gaba don ganin wasu labarai ko kuma in ce matsaloli ƙayatattun yawwa shirye-shirye da dumi-duminta da za mu dinga kawo muku domin mu nishaɗantar da ku, mu ilimantar da ku, kuma mu faɗakar da ku.
Wasu ƙayatattun shirye-shirye da za mu ta zaƙulo muku da zafi-zafi.
A daidai wannan lokacin nake cewa mu huta lafiya.
To.